Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Gwamnan jihar Plateau da ke Najeriya, Caleb Mutfwang, ya yi gargaɗin cewar yanzu haka 'yan ta'adda sun mamaye yankuna 64 a cikin ƙananan hukumomin jihar uku. Mutfwang ya nemi taimakon jami'an tsaro domin magance matsalar da ake samu. Kadai kaɗan daga cikin kalamansa.
Now, if the kind of attacks have been going on for close to 10 years, it tells you a story.
Yadda waɗannan hare-hare ke ci gaba da wakana a cikin shekara 10 na nuna maka cewar akwai wani tsararren shiri na share jama'ar da ke wannan wuri domin maye gurbinsu. Yanzu da nake magana, akwai aƙalla al'ummomi 64 da 'yan bindiga suka ƙwace musu yankunansu a Plateau, a tsakanin ƙananan hukumomin Bokkos da Barkin Ladi da kuma Riyom. An ƙwace su, an kuma sauya musu suna, kuma mutane na zama a can ba tare da wata fargaba ba. A ƙasar da suka kori mutanenta domin mamayewa, tambayar ita ce, su waye ke goya waɗannan 'yan ta'adda baya? Wannan shine muke so hukumomin tsaro su taimaka mana domin ganowa. Ya zama dole mu gano masu ɗaukar nauyinsu domin ba aikin wasu tsirarin mutane ba ne.
It is not just the work of ordinary people.
Fasarar kalaman gwamnan jihar Plateau. Bankin Raya Ƙasashen Afirka ya kammala shirye-shiryen damƙa wa Najeriya lamunin dala biliyan 2 da miliyan 200 don taimakawa ƙasar bunƙasa ɓangaren noma, tsaro da kuma samar da ayyukan yi cikin jihohi 28 na ƙasar mafi yawan jama'a a nahiyar Afirka. Ministan lafiya na Najeriya, Dr. Muhammad Ali Pate, ya ce likitocin da suka samu cikakken horo sama da 16,000 ne suka fice zuwa waje a cikin shekaru 5 zuwa 7 da suka gabata, lamarin da ke haifar da tarnaƙi ga yunƙurin samar da wadatattun likitocin da za su kula da jama'a a ƙasar. To sai dai Dr. Yusuf Abdu Misau na Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke Bauchi ya ce za a iya ɗaukar wasu matakai domin shan wato shawo kan wannan matsala ta ficewar likitoci.
Na farko, a gyara albashin likitocin Najeriya. Duk da cewa na san an yi ƙoƙari shekarun da suka wuce zuwa inda ake yanzu, to amma yanayin canjin yadda muka samu kanmu a ciki a ƙasan, musamman na yanayin tattalin arziki da kuma darajar naira da sauransu, ya sa yanzu hatta likita in ya je kasuwa yana ɗan kuka kafin ya iya yin cefane. Bayan haka kuma ya zamana an samu inganta ayyuka a asibitoci, ina nufin kayan aiki da kuma hatta muhalli da kuma samun tallafin abun hawa da sauransu. To duk wannan zai taimaka. Ya zama na kuma duk gurin da likitoci suke akwai kyakkyawan tsaro. Sannan hatta su waɗanda suka tsallake suka tafi ƙasashen wajen, ba barin su ya kamata a yi ba. Likitan da ya yi kamar shekara 20 yanzu yana ƙasan Amerika, in kuɗi ne ai kaga ya riga ya gama samu. To gwamnati tana iya samun tsarin da za ta jawo irin waɗannan likitocin da idan bukatun su zuwa wajen ne, sun je waje sun samu koma me za su samu, domin su dawo su taimaka kuma wajen ciyar da ƙasa gaba.
Kalaman Dr. Yusuf Abdu Musau. Akalla mutane biyu 'yan bindiga suka kashe can a ƙaramar hukumar Tsafe ta jihar Zamfara yayin wani harin ɗaukar fansa da suka kai, wanda ya kai ga sun yi garkuwa da mutane fiye da 60 da nufin ramuwar gayya kan kisan wasu jagororinsu da jami'an tsaro suka kashe a baya-bayan nan. Ƙungiyoyin ƙwadago na direbobin motoci a jamhuriyar Nijar sun tsunduma yajin aikin kwanaki 3 da nuna fushinsu game da yadda jami'an tsaro ke takura musu da tikitai a hanyoyin ƙasar. Wannan ne karan farko da 'yan kwadagon suka shiga yajin aikin tun bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a Nijar. Umaru Sani ya haɗa mana rahoto.
Daukacin direbobin motocin dakon kaya da na mai ne suka shiga yajin aiki, wani lamari da ya tsayar da al'amuran sufuri a ƙasar. Abdul Nasir Haruna, sakataren yaɗa labarai a ƙungiyar direbobin, ya yi matashiya kan matsalolin da suka kai su shiga yajin aikin.
Abin da suke mana fi sabilla ya taka dokar yarjejeniyar mu ta ƙungiyar direbobi. Yanzu na baka misali, in za ka Difa, kaga Zandar shiga sai ka ba iko kuɗi, huta sai ka ba da kuɗi, murya shiga da huta, gure shiga da huta, Gudumariya shiga.
Da huta, Difa shiga da huta, abin ya yi yawa, ya kai mana kakka ne.
Direbobin sun amsa kiran lura da yadda tura ta kai su bango, a cewar Habu Galadima, ɗan sanda.
In baka takarda iko tsare ka kawai kai takardu ka masa, amma da takardu na da komi bariyal a nan ƙasar daga nan kan ka je mai bariyal nawa ne? He ka je ka daga nan ka tafi Togo, amma duk wahalar na bata kai ba ka shigo Nijar daga Tera ka shiga matsala ko ina ungo ne.
Kusan dukkan wanda ya ji koken direbobin yana goya musu baya duk da tafiyar kishin ƙasar da ake ciki, hatta su kansu iyayen gidansu masu motocin. Alhaji Amada Ado, sakataren masu motocin, cewa ya yi.
Wahalar da take kan hanya ya yi yawa, kuma su suke ji a jikinsu saboda abin da muke ba su bai taka kara karya ba. Mu a matsayinmu na masu motoci ba mu hana ba control na security a diba kaya, amma sai a takura mana, ya yi yawa abubuwan da ake.
Har zuwa lokacin haɗa wannan rahoton babu wani bayani daga gwamnati, sai dai idan yajin aikin ya yi nisa za a fuskanci yankewar wasu kayayyaki. Umar Sani, Lagos, RFI.
To an yi gaggawar mika tsohuwar ministar kuɗin Mali Bawar Phyllis Sisiko asibiti bayan tsanantar halin da shike cikin rashin lafiya a gidan yarin da ake ci gaba da tsare ta tsawon shekaru 3.5 kan zargin rashawa ba tare da gurfanar da ita ko kuma bankaɗo zarge-zargen da ake da su a kanta ba. Ƙungiyar Amnesty International ta ce an samu karuwar yanke hukuncin kisa ga masu aikata laifuffuka a ƙasashen duniya cikin shekarar ta gabata, a wani yanayi da wasu ƙasashen Afirka ke ƙoƙarin rungumar wannan tsari kan masu ƙananan laifuka. Hawa Halar Gwangwazo ta haɗa mana rahoto.
Rahoton da ƙungiyar Amnesty ta fitar ya nuna cewa an yanke hukuncin kisa kan adadin mutanen da aka daɗe ba a gani ba cikin shekaru a shekarar 2024, inda ƙasashen duniya da dama suka rungumi tsarin yanke hukuncin kisa kan masu aikata laifuka. To sai dai rahoton ya ce a ƙasashen Afirka irin su Najeriya da Jamhuriyar Demokradiyyar Congo da ba safai aka saba ganin haka ba, gwamnatocin su na ƙoƙarin rungumar tsarin yanke hukuncin na kisa. Masu rajin kare haƙƙin bil'adama sun yi gargaɗin cewa wannan yunkuri ka iya mayar da hannun agogo baya a yankunan da dama suke da rauni a ɓangaren shari'a. Jimillar mutane da aka yankewa hukuncin kisa a shekarar 2024 a cewar rahoton ya kai 1518, mafi yawa da aka gani tun shekarar 2015, kuma ƙasashen Iran, Iraki da Saudiya ne kan gaba a yanke hukuncin. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da Amnesty ke gargaɗin cewa wasu gwamnatocin za su yi amfani da hukuncin kisan da nuna ƙarfin iko da suke da shi ko kuma kan ƙananan yara har ma da aiwatar da manufofin su na siyasa. Tuni wasu ƙasashe irin su Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da Burkina Faso suka miƙa buƙatar fara aiwatar da hukuncin kisa kan masu aikata ƙananan laifuka.
To a jiya Talata ne gwamnatin shugaba Donald Trump na Amurka ta bayyana cewa ya kamata a gudanar da tattaunawar warware rikicin yankin yammacin Sahara bisa wani shiri na ƙasar Morocco wanda zai baiwa yankin 'yancin cin gashin kai. Abdullahi Isa ya haɗa mana rahoto.
Marco Rubio, sakataren harkokin wajen Amurka ne ya bayyana matsayin ƙasarsa yayin ganawa da ministan harkokin wajen Morocco Nasser Bourita a birnin Washington. Rubio ya sake jaddada buƙatar shugaba Donald Trump na ganin ɓangarorin sun shiga tattaunawa ba tare da ɓata lokaci ba. Rikici da aka daɗe ana fama da shi tun a shekara ta 1975 ya haɗa da ƙasar Morocco wacce ke ɗaukar yankin a matsayin nata, da ƙungiyar Polisario mai samun goyon bayan Algeria mai neman kafa ƙasa mai cin gashin kanta mai suna Jamhuriyar Saharawi a yammacin Sahara. Ƙasar Morocco tun a shekara ta 2007 tana mai fatan ganin an cimma matsaya da yankin zai ci gaba da kasancewa ƙarƙashin ikonta, wanda ake kuma ganin cewa hakan ne hanya ɗaya cillo da za ta kai ga samar da adalci da ɗorewa kan takaddamar. Tsarin da Amurka ke ci gaba da yin imani cewa samun 'yancin gashin kai na gaskiya a ƙarshen ikon Morocco shine kaɗai mafita. Trump a ƙarshen wa'adinsa na farko ya amince da ikirarin Morocco, wanda magajinsa Joe Biden ya ƙauracewa yin bayani kan matakin, wanda ya kawo rudani musamman akan matsayin na Amurka.
To mahukuntan Jamhuriyar Demokradiyyar Congo sun mika Amurka wannan uku da ke da hannu a yunkurin juyin mulkin ƙasar da bai yi nasara ba ga Washington a jiya Talata. A wani yanayi da tattaunawa ke ƙara ƙarfi tsakanin ƙasashen biyu game da shirin kulle yarjejeniyar tsaro da ta haƙar ma'adanai. Majiyar fadar shugaban ƙasar Congo ta shaida wa kamfanin dillancin labarai na Reuters cewa Amurkawan uku za su kammala wa'adinsu na zaman yari a gidan wato a gida can a Amurka bayan sauya dokar tsare su a makon jiya.
China ta ƙara yawan haraji kan kayayyakin Amurka daga kashi 34 zuwa 84 cikin 100 a matsayin martani kan sabon harajin kashi 104 da shugaba Donald Trump ya lafta wa kayayyakin ƙasar ta Sin a yau Laraba. Nura Ado Suleiman na ɗauke da ƙarin bayani.
A gobe Alhamis 10 ga watan Afrilun da muke, sabon harajin na China zai fara aiki kan Amurka. A ɗazu ne kuma sakataren baitulmalin Amurkan Scott Bessent ya gargaɗi ƙasashe kan kada su kuskura su goyi bayan China, domin a cewarsa yin hakan tamkar sun daɓa wa kansu wuƙa ne. Tuni dai kasuwannin duniya kama daga hannayen jari da naman fetur musamman a Turai da Asiya suka durƙushe sakamakon hasarar maƙudan kuɗaɗen da suke ci gaba da tafkawa saboda tasirin matakin Trump na tsananta harajin da ya shafi kowace ƙasa. A yau Laraba ne kuma hukumar gudanarwar tarayyar Turai EU ta ce dukkanin mambobin ƙungiyar sun amince su maida wa Amurka martanin lafta mata harajin da zai fara aiki daga ranar 15 ga watan nan. Ko da yake ƙungiyar ta EU ta ce a shirye take ta fasa aiwatar da matakin idan har Amurka ta amince da tayinta na ƙulla sabuwar yarjejeniyar kasuwancin da za ta yi kowane ɓangare adalci. A nata ɓangaren, duk da cewa harajin gaba gaɗin da Trump ya narka wa ƙasashe bai shafe ta ba, Rasha ta bayyana matakin a matsayin ƙasƙantar da dokokin kasuwanci na ƙasa da ƙasa.
Ta shugaba Donald Trump na Amurka ya yi iƙirarin shirin fara tattaunawar kai tsaye tsakanin mahukuntan ƙasar tashi da wakilcin Iran a Asabar mai zuwa yayin ganawar da za su yi a Oman. Ko da yake Tehran ta bayyana wannan ganawa a matsayin wadda ba ta kai tsaye ba. Ministan harkokin wajen Iran ya bayyana cewa sam ba za a kira zaman tattaunawar a matsayin ta kai tsaye tsakanin Tehran da Washington ba. Hasali ma abu ne mai matuƙar wahala kowane ɓangare ya samu abin da yake so a ganawar. Shugaba Donald Trump na Amurka na shirye-shiryen dawo da taimakon da ya soke ga ƙasashen waje, kamar yadda wasu majiyoyi shida suka tabbatar wa da kamfanin dillancin labarai na Reuters. Majiyoyin sun rawaito yadda mukaddashin daraktan hukumar bunƙasa ƙasashe ta Amurka USAID Jeremy Lewin ya aiki da saƙo ga ma'aikata su dawo da wasu daga cikin kwantiragin da ake ɗaukar nauyi. Ismail Awal ɗan jarida ne da ke ayyuka da ƙungiyoyi masu zaman kansu a Najeriya. Ya yi mana tsokaci kan irin alfanun ƙungiyar ta USAID da ma yadda dawowarta wato zai yi wa ƙasashe.
Me be clear. We will not participate in any arrangement.
Zan bayyana muku ƙarar cewa ba za mu sanya hannu a duk wani shiri da ba zai mutunta bil'adama ba. Ya zama dole a tabbatar da baiwa ma'aikata da kayan jin kai damar shiga inda ake buƙatar su. Kuma dole a baiwa jami'an jin kai kariya a inda suke buƙata ƙarƙashin dokokin duniya. Dole a mutunta ofisoshi da kadarorin Majalisar Ɗinkin Duniya. Kuma ina sake kira domin gudanar da bincike na musamman akan kisan ma'aikatan agaji, cikinsu har da ma'aikatan majalisar kai kayan agaji ga mabukata tare da sabunta shirin tsagaita wuta.
Ta kotun Faransa ta sanar da ranar 25 ga watan Satumba don ci gaba da zaman shari'ar tsohon shugaban ƙasar Nicolas Sarkozy dangane da tuhumar da ake masa na karɓar maƙudan kuɗaɗen yaƙin neman zaɓensa daga hannun tsohon shugaban ƙasar Libya Muammar Gaddafi. Sarkozy, wanda ya jagoranci Faransa daga 2007 zuwa 2012, yana ci gaba da musanta dukkanin zarge-zargen, duk da cewa yanzu haka yana gab da kammala wa'adin zaman yari na shekara guda da aka yanke masa kan wani laifi na daban. Adadin mutanen da suka mutu sakamakon ruftawar ginin wani gidan casin dare a Santo Domingo da ke Jamhuriyar Dominican da sanyin safiyar jiya Talata ya kai 113, da ake ci gaba da laliban waɗanda yanzu haka ke ƙarƙashin baraguzai, wasu gwammai kuma ke kwance a asibiti. Shamsiya Haruna na ɗauke da ƙarin bayani a kai.
Shahararren gidan rawar wanda ya shafa shekaru 50 yana gudanar da wasan kwaikwayo na merengue ya samu halartar manyan 'yan siyasa da 'yan wasa. Sai dai ana tsaka da gudanar da wasanni ne rufin ginin benen mai hawa ɗaya ya faɗo kan mutane. Akwai gawar mutum 33 a halin yanzu da rahotanni suka ce an gaza tantance su. Daga cikin mutanen da aka tantance kuwa an gano gawar fitaccen mawaƙin nan na ƙasar Dominican kuma tauraron merengue, wato Ruby Perez, wanda ke tsaka da casu lokacin da lamarin ya faru. Bayanai sun tabbatar da cewa kawo yanzu sama da mutum 160 ne suka jikkata, yayin da ma'aikatan ceto kuwa ke ci gaba da neman waɗanda gini ya rubtawa cikin baraguzai. Iyalai da dama ne suka taru domin neman 'yan uwansu da lamarin ya ritsa da su. Har yanzu hukumomin Dominican ba su ce komai ba kan lamarin, ko da yake ana sa ran gudanar da bincike kan musabbabin rubtawar rufin.
Labarin wasanni kenan, ga kuma Nura Ado Suleiman ya shigo. Barka da iso.
To barka da ƙoƙari, Azima.
An gaishe ka.
To bari mu fara da wasannin da za a buga yau a gurguje. Barcelona da
Kafin ka kai shan kayan da aka yi na
Kwarai kuwa, ya aikin san da bindigogi suka yi amfani suka sa suka yi saranda.
Kam an ce sun ci shinkafa sun ƙoshi kafin
Haka haka. To Barcelona dai za ta ƙara da Borussia Dortmund. Sau uku aka taɓa haɗuwa tsakanin ƙungiyoyin biyu. Barcelona ta yi nasara sau biyu, aka kuma yi canja sau guda. Sai kuma PSG da Aston Villa. PSG dole ta yi hankali domin an ce mai laya kiyayi mai zamani.
Wannan haka yake.
To ƙungiyar Arsenal
dama sun yi karfa karfa sun cire waɗancan jaruman.
Haka. To ƙungiyar Arsenal ta nuna bajinta wajen maki Real Madrid, dan ba zan ce dokewa ba, da kwallaye 3-0. Ƙwarai kuwa, a zangon farko da suka yi daren jiya a zakarin gasar zakarin Turai. To nasarar da ita baiwa Arsenal damar matsawa kusa da wasan kusa da na ƙarshe, wato semi final kenan, duk da cewa komai zai iya faruwa. To amma ana nan ana ta muhawara kan cewar anya ƙwallayen ba su yawa ba, Real Madrid za su iya waɗannan kwallaye kuwa har guda uku.
farke
To a jiya Declan Rice ya sama wa kansa sabbin sunaye, daga ciki har da double decker da ake cewa. Kin san ita wannan double decker ɗin wata motar bas ce aka yi amfani da ita shekaru da dama da suka gabata. Za ga tana da bene hawa ɗaya.
To kin ga na ga kafar CNN suna kiran shi Rice Rice Baby.
Shi kenan kuwa. To kin ga dukkanin sunayen sun dace. Dama kuma kwallaye biyu ya narka wa Real Madrid ɗin, kuma kin ga double decker dama hawa biyu gare ta.
Sosai, hawa biyu ne.
To wannan wasa na Arsenal da Real Madrid da ya bar baya da kora, domin sai da ya laƙume ran wani sifetan 'yan sanda a jihar Calabar da ke
Ya yi farin ciki ne.
Fiye da kima.
Bai yi tunanin wato Arsenal za ta iya rata ta kwallaye har uku a ragar Real Madrid.
Kwarai kuwa. To kafin mu je ga batun shi wannan bugun zuciya, kin san dama shi irin wannan wasa
ba bugun zuciya ba na tashin hankali ba wancan na
hankali yau ba na su Hamisu Breaker ba. Kin san akan ba da shawara wadda suka ƙware a fagen ƙwallon ƙafa za su ce duk lokacin da ƙungiyoyin da suka daɗe ba su haɗu da juna ba, yana da kyau ka tsaya tsaka-tsaki, kar ka rinjayar da cewa ɓangare ɗaya ne zai samu nasara ko kuma ɓangare ne zai
sha. Ita dukanta ƙwallon ƙafar ma ana shawartar mutane da su zama a tsaka-tsaki, saboda zaka ga galibi mutane da na maka rasa ransu a irin wannan
abubuwa. Ai bazan barin baki misali, ba zan gaya miki ƙungiyar ba, ni kaina da na farfaɗo da ƙyar. Akwai wata ƙungiya da na je kallon wasanta, rai kusan
Montpellier
ba Montpellier ba ne, kusan dai jin jiki nake sosai, ban san inda kaina yake ba, amma da yake ina kallon
Zan faɗa masu sauraro wacce ƙungiya ce. An gaishe da Nura Ado.